Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yau aka yi jana'izar sojojin ƙasar Nijar guda 11 wanda suka rasa rayukansu a filin daga. Wannan jana'izar dai an yi ta ne a garin Agadez yayin da ta samu halartar manya-manyan sojoji na ƙasar Nijar. Kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Air Info ta rawaito, inda take cewa a yau ranar 1 ga watan Maris na shekarar 2025 an binne gawawwakin sojojin tsaron ƙasar Nijar guda 11 a makabartan musulmai da ke garin Agadez. An gudanar da jana'izar ne a gaban babban hafsan sojojin ƙasar Nijar na Sema tare da babban hafsan sojojin ƙasar Nijar na Semat. Waɗannan manyan sojojin guda biyu sun iso ne garin Agadez a safiyar yau Asabar domin gudanar da wannan jana'izar ta waɗannan manyan sojojin ƙasar Nijar da suka rasa rayukansu a jiya. Waɗannan sojoji guda 11 da suka rasa rayukansu jaruman sojoji ne na Bataliyar Special Intervention waɗanda ke ƙarƙashin yankin soja mai lamba 2 Zone na Agadez sun rasa rayukansu jiya da safe a wani kwanton ɓauna da 'yan ta'adda suka kai musu yayin da suke sin a bakin iyaka Alger da jamhuriyar Nijar kusa da wani sansanin sojoji. Wannan harin dai an kai musu ne hari na kwanton ɓauna. Mutum 11 Allah ya karɓi rayukansu, inda mutum biyu suka ji rauni wanda a yanzu haka suna samun kula a babban asibiti na garin Agadez. Inda Air Info ta ci gaba da cewa a ƙarshe a lura wannan yanki da aka kai hari yanki ne da ke da iyaka tsakanin jamhuriyar Nijar da ƙasar Alger. Yankin ya kasance wani yanki wanda 'yan ta'adda da 'yan bindiga suke amfani da shi wajen gudanar da ayyukansu. Wannan yanki ne dai da 'yan ta'addan sun jima suna amfani da shi wajen shigo da haramtattun kaya wanda ƙasashe ba su yarda da wa'innan irin kayayyakin ba. Suna shigo da kayayyaki daban-daban wanda tuni gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauki matakin kare wannan yanki. Wannan harin dai na kwanton ɓauna da aka kai hari ne wanda gaskiya ya yi muni zuwa ga sojojin ƙasar Nijar. A yanzu haka dai mutane da dama suna ci gaba da addu'o'i, Allah Ubangiji ya sa waɗannan sojojin sun huta, Allah Ubangiji ya sa aljanna ce makomarsu. Don haka kuma 'yan Nijar muna roƙon addu'o'inku yayin da kuka sha ruwa dangane da wannan azumi na farko da aka ɗauka, ku ci gaba da ma sojojin ƙasar Nijar addu'o'i, Allah Ubangiji ya ci gaba da ba su sa'a dangane da waɗannan yaƙe-yaƙe da suke yi da 'yan ta'adda. Allah Ubangiji ya kare su, Allah Ubangiji ya kare su da tsarewar shi. Yayin da mu muke gida muna hutawa, suna can cikin dajijjika domin kare rayukanmu. Ƙoƙarin da za mu musu shine mu ci gaba da musu addu'o'i, Allah Ubangiji ya kare su da duk wani sharri na masharranta. Allah Ubangiji ya ci gaba da ba su nasarori akan waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suke neman addabar ƙasar Nijar. Kuma insha Allah wannan gwamnatin sai ta kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar Nijar. Ga wani ɗan rahoto da muka haɗa muku dangane da wannan jana'izar da aka yi ta sojojin ƙasar Nijar guda 11 wanda aka kai musu wani hari na kwanton ɓauna. A yanzu haka dai za mu ci gaba da roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ci gaba da ba waɗannan sojojin nasara dangane da yaƙin da suke yi da ta'addanci a cikin ƙasar Nijar. Ga
Assalamu alaikum. Ina yi ma Nijar ta'aziyya gaba dai tun ga President General Abdulrahman Tchiani har duka mambarkin CNSP. Soja mu waɗanda aka kashe shekaran jiya an yi zana'izar su yau a garin Agadas. Insha Allah cikin atakin da an kai shekaran jiya iyakanmu da Alshi. Atak wannan mun gane shi mai kun san mu 'yan gwagwarmaya ba ta yiwa muna ganin wasu abubuwa masu hirgita mutane, muna hitowa muna gaya mu mutane. Don haka na shi yasa ba mu gaya mutane ba, ba mu yi magana akan shi ba. Sai dai ni na hayo yanzu na yi magana akan zana'izan waɗannan marigaya soja wanda an kai yau Agadas. An ce soji 11 wadda gubarnama ya faɗi gashi nan bisa ayi amfo yau ne an kai zana'izar su. Allah ji kansu. Barma ina yi ma faminkinsu condoléances insha Allah. Assalamu alaikum.